Kuma yakan iya yin abubuwan da mutuntaka ce take kawo waɗannan abubuwan. To yanzu Allah yadda za mu ci gaba. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم.
Bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karimi.
وأصاب غيره من الأنبياء.
Wasu daga cikin annabawa irin waɗannan abubuwa suna faruwa da su.
ما هو أعظم منه.
Abin da ya fi girma wanda manzala sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi masa imtihanoni, wanda wannan imtihanin da aka yi wa manzala ba yana nuna cewar tawaya ba ce ba, ko kuma wani naƙasu ne da yake faruwa a cikin annabtarsa. To wasu annabawan Allah ya musu jarraba wadda tafi wadda aka yi wa manzala sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda zai faɗa mana yanzu. Na'am.
فقتلوا قتلا.
Wasu annabawan an kashe su kisa, kamar Annabi Zakariya da Annabi Yahaya, duk su ma kashe su aka yi. Annabi Yahaya yanka shi ma aka yi. Annabi Yahaya, shi Annabi Yahaya ɗan Annabi Zakariya ne, kuma lokacin da aka haifi Annabi Yahaya kusan lokaci ɗaya aka haife su da Annabi Isa. A wata ruwayar an ce Annabi Isa, Annabi Yahaya ya girmi Annabi Yahaya ya girmi Annabi Isa da shekara 3. Wata ruwaya kuma aka ce ya girme shi ne da wata 6. To har a lokacin da a mahaifiyar Annabi Zakariya, mahaifiyar Annabi Yahaya, idan ta zo wucewa da Annabi Yahaya, ta zo wucewa da shi da cikin Annabi Isa, sai ta ga yana harbawa, har ta kai Annabi Yahaya yake tambaye ta cewa ciki ne da ita. To tun a wannan lokacin ma ya yi imani da Annabi Isa. To bayan an haifi ya taso, Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi sayyidan, kamar yadda yake faɗa mana cikin Alƙur'ani, yake cewa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan minas salihin. Tun yana ƙarami Allah subhanahu wata'ala ya yi kiyaye shi, ya kuma sanya shi nitsatse ya taso, kamar yadda ake cewa yaro da ɗabi'u na manya. To haka Annabi Yahaya ya taso. Kuma Annabi Yahaya, Allah subhanahu wata'ala shi da kanshi yake cewa lam naj'al lahu min qablu samiyyan, babu wani da aka fara kiran shi da wannan sunan, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mahaifiyarsa ke gaya mana lokacin da naƙuda tana sallama, wani mai zuwa ya yake ce mata to kusantowar haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta zo, kuma idan ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta sa masa suna Muhammadu. Wannan suna shi Allah ya zaɓo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tun azali. To a wannan lokacin Annabi Yahaya ya taso ya yi imani da Annabi Isa, kuma imanin da ya yi da Annabi Isa ya zama ne mai taimakonsa ne, da yake da Annabi Yahaya da Annabi Isa ‘ya'yan iyayensu mata ‘yan uwa ne. To kamar yadda a hadisi na Isra'i da Mi'raji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau sama, aka buɗe masa, mala'ika Jibril ya ce masa ga Annabi Yahaya da Annabi Isa, ya ce ka musu sallama. Suka mai sallama, ya gaya masa kuma iyayensu mata ‘yan uwa ne. Suka musu sallama suka wuce. To a Taura, a Linjila, shari'ar da take cikin Linjila ta haramta mutum ya auri ‘yan uwarsa. To shi kuma sarkin wannan zamanin yana da wata uwa yana santa, sai Annabi Yahaya ya hana shi. To da ya hana shi, sai uwarta Babarta sai take cewa to abin da ya kamata ki gaya wa annabi, ki gaya wa sarki lokacin da kika tare da shi, ki ce ke kawai buƙatar da kike so a yi miki shine kawai a yanka miki annabi Yahaya. Wannan dalilin har da shi sarkin yaƙi ya aiwatar da wannan abun. Ƙarshe dai ta matsa mai akan lallai sai an ya yi wannan abun sannan za ta yadda da shi. To wannan dalilin ya sa aka kamo annabi Yahaya aka yanka shi. To bayan kuma an yanka annabi Yahaya, annabi Zakariya shi ma kamar yadda malam zai gaya mana yake cewa wa wushiru bil manashiri, shi kuma annabi Yahaya sa zarto aka yanka shi. Ya taho sarkin dai bayan ya kashe annabi Yahaya, abubuwa dai suka dinga faruwa marasa daɗi har ta kai da ya nemi annabi Zakariya shi ma kuma yana so zai hallaka shi. To annabi Zakariya ya fita sai bishiya ta tsage ya shiga cikin bishiya. To da zai shiga cikin bishiya sai shaidan sai ya jawo leɓatun zaninsa, bai shige cikin bishiyar ba. To da ya zo sai ya nuna musu cewar ai yana cikin nan, kuma suka sa zarto suka yanka wannan bishiyar. Na'am.
ورموا في النار.
Wasu kuma an jefa su a cikin wuta, kamar Annabi Ibrahim shi ma Namaruzu ya haɗa wuta ya jefa shi, Allah kuma ya kiyaye shi daga cikin wannan wutar da aka jefa shi. Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana cewa ya gaya wuta bardan ta zama bardan wa salaman ala Ibrahim. Na'am.
وأشروا بالمناشير.
Na'am, shine aka wasu an yanka su ne da zarto.
ومنهم وقع الله ذلك
A cikinsu da akwai wanda Allah kuma ya kiyaye su
في بعض الأوقات.
fi ba'dil awqati, a cikin yawancin lokaci wasu Allah ya kiyaye su, waɗanda makiya sun so su illata su, su hallaka su, amma Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye su daga wannan abokan gaban nasu.
ومنهم من أسمه.
A cikin su ne kuma da akwai wanda Allah ya kiyaye su.
كما أسمع.
Kama a sama ba'adu nabiyina sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye manzo Allah sallallahu alaihi kafirai sun nemi su hallaka shi.
من الناس.
Daga mutane.
فلئن لم يكفي نبينا ربه.
Ai da Ubangiji subhanahu wata'ala bai kiyaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba
يدا ابن قيئة.
Ibn Qami'ata, a lokacin da Abdullahi bin Qami'ata yawma Uhudin, ranar lokacin da ana yaƙin Uhudu, Abdullahi bin Qami'ata ya taho ya ɗauko abin jifa ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a goshinsa. Kafin ya jifan ma sai da ya gaya masa cewa ni ne Ibn Qami'ata. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa addu'a, ya ce aqma akallahu, aqmakallahu, ya ce Allah ya wulaƙanta ka. To yana juyawa ya tafi ya hau kan dutse, wannan dutsen Allah ya sa mala'ika ya jefo shi daga kan wannan dutsen, take faɗi ya mutu.
ولا يجبه عن عيون إله.
Da kuma Allah bai rufe shi daga idanun abokan gaba ba.
عند دعوته.
Lokacin da manzo Allah inda da'awati ya ahla ta'ifi, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi Da'ifa bayan shekara ta 10 kenan daga lokacin da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bayan Nana Khadija ta rasu, wannan shekara dai ta Amul Huzni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga to yanzu bara ya fita ya je ya ci gaba da yin kira. To a wannan fitar da ya je Ta'if, a Ta'if, ita Ta'if daga Makka zuwa Ta'if mil 60 ne. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi da shi da Zaid bin Harisata, tare suka tafi da shi, kuma tafiya ce suka yi a ƙasa suka je a ƙasa suka dawo. Manzo Allah ya zauna a cikin Ta'if ya yi kwana 10, ya ta kiran shugabanninsu akan su karɓa addinin musulunci, kuma ba su karɓa ba, har sai da ta kai Da sun sa wawayensu sun biyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har suka yi masa rauni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya fito. To a wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji nauyi a cikin zuciyar shi, har ta kai da ya yi wata addu'a ma'arufiya wadda yake cewa Allahumma ya ilaika ashku basi. Wannan addu'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, sai Allah subhanahu wata'ala ya turo masa runduna ta aljanu suka zo suka musulunta. Daga nan kuma aka zo aka yi Aqabatul Ula da Aqabatul Saniya da Salisa, kuma aka yi hijira. To a wannan tafiyar, bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taho akan hanya, ya fito daga Taif, sai ya zo wucewa ta wata gona ta Shaiba 'ya'yan Rabi'a. Ya zo wucewa, to da ya zo wucewa suka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai suka ji tausayi ya kama su na manzo Allah. So suka tura wani mai aikin su ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kai masa inibi. To da ya je ya kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan inibin, manzo Allah sai ya ɗauki inibin, sai ya ce bismillah, sai ya sa shi a baki ya ci. To shi wannan mai aikin nasu sunan shi Udasa. Da ya ji ya faɗi wannan magana, sai ya ce masa, na ji ka faɗi wata magana, amma mutanen garin nan fa ba sa faɗi irin wannan magana. Sai maza Allah ya tambaye shi, a wani gari kake? Sai ya ce masa, ni ɗan gari kaza ne. Sai ya ce, a garin ɗan uwana kenan, Annabi Yunus bin Matta. Sai ya ce, ka san damun Annabi Yunusa? Ya ce, imana. Ya ce, ɗan uwana ne, ni ma annabi ne. To a nan suka zauna suka dinga hira da shi, har sai da ta kai da suna ganin su masu shugabannin nashi suna ganin kamar zai manzo Allah zai ja hankalin shi. Suka kirawo shi suka ce mai, kai ka bari ka dawo, wannan zai juyar da kai daga addinin da kake kai. Sai ce, ai kunji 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 yanda muke da shi. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo. Lokacin da ya zo a Makka, ya zo mutanen Makka suka hana shi shiga, sai da ya samu jagoranci ya shiga, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ci gaba da dawa. Na'am.
ولقد أخذ على عيون قريش عند خروجه إلى ثور.
Haka na kuma Allah subhanahu wata'ala ya rufe idanun mushrikai lokacin da Qurayshawa suka taru a Darin Nadwa, suka yi mitin akan cewar ya za su yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma bayan sun yi wannan mitin din, shaidan ya zo ya ba su shawara, ya ce ga yanda za su yi. To a wannan shawarar da suka yi, sai suka zaɓi mutum 11 da niyyar cewa su je su zauna a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in dare yayi sai shiga, sai su je su yi masa abin da suka tsara da su yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan lokacin Allah subhanahu wataala ya turo malaika Jibrilu ya gaya masa cewar to ga abin da kafirai Qurayshawa suka shirya za su yi, to yanzu lokaci ne na fita. To a wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi gidan Sayyidina Abubakar, aka tsara tafiya zuwa lokacin da za a tafi hijira zuwa Madina. To da ya shiga, da suka tafi, sai suka yi hanyar ba hanyar Madina suka bi ba, sai suka kauce wa hanyar Madina, sai da suka kwana 5. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita ranar daren Juma'a, ranar 27 ga wata ya fita. To suka je suka shiga Garu Saurin, suka zauna, ana kawo musu kayan guzurinsu a nan. Haka kafirai suka zo suka dinga ƙoƙarin su ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin wannan wajen ko kuma baya ciki. Kuma suka zo ba su gan shi ba, suka ga a kurciya ta zo ta yi kwai a wajen, sannan kuma gizo-gizo ya yi zo ya yi saƙa a wajen. Har wanda daga cikin su ke cewa, kai wannan fa saƙar da ka gani ta gizo-gizo, tun kafin a haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama aka yi wannan saƙa. Bayan kuma a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga, Allah ya yi wa wannan dabbobi suka zo suka yi wannan saƙar.
To Allah ya rufe idan kafirai a lokacin ba su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Har sai na Abubakar yake cewa da a ce ɗayan su zai leƙa ƙasan ƙafarsa, ya ce to sun gamu a cikin wannan wajen. Na'am.
وأمسك عنه سيف غورث.
Kuma Allah subhanahu wata'ala ya kare manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya dawo daga yaƙin Zatin Riqa'i. Bayan ya dawo sun zauna suna huta, manzo Allah ya je wajen wata bishiya ya kwanta, sahabbai kuma sun yi gefe. To shi Gauras sai ya zo, Gauras bin al-Haris sai ya zo da niyyar ya ɗauki takobin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zare ta. Sai yake gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa man yamna uka minni, to yanzu wani ne zai kare ni, zai kare ka daga ni? Ya faɗa su uku, ya faɗa manzo, yana faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wani zai kare ka daga ni? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah. To wannan faɗin sunan Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi, sai hannu ya kama kayar ma yadda da wannan takobin. Allah sallallahu alaihi ya faɗa aka sai ya ce to ni kuma wane ne zai kare ni daga kai? A wata kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa mala'ika Jibril ne ya tangaji ƙirjin ya yadda takobin ya faɗi. To kuma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya masa afuwa, ya kirawo sahabbai suka gani, suka gan shi, ya yi masa afuwa ya tafi. Wannan shine dalilin da ya sa ya musulunta kuma ya koma cikin mutanen shi ya je ya dinga musuluntar da su saboda kyakkyawar ɗabi'a ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa Allah subhanahu wata'ala yake cewa ya ayyuhal ladina amanu zkuru ni'matallahi alaikum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum wattaqullaha wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Duk da wannan ayar wasu malamai suna ganin cewar lokacin da aka bayan an dawo daga Hudaybiya aka saukar da ita, wasu kuma suna ganin cewar sanadin saukar wannan ayar a wannan wajen ne aka saukar da wannan ayar. Na'am.
وهاجر أبي جهل.
Haka na kuma da Abu Jahal shi ma da ya nufi zai sa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama dutse, ya zauna cikin mutane shi yana faɗa cewar zan gobe in Allah in gobe in mun tashi, ya ce to zan je zan ɗauki dutse, ya nuna wasu duwatsu, ya nuna zai je ya ɗora wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dutsen ba zai manzo Allah ba zai yake ganin cewar manzo Allah ba zai iya sauke wannan dutsen daga kanshi ba idan ya ɗora masa. To har wasu suka hana shi, ya ce a ba zai shi ba zai hana ba. To washe garin da ya zo da wannan dutsen ya taho, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah, zai zo ya ɗora masa wannan dutsen, sai ya ga wasu raƙuma guda biyu sun buɗe bakinsu, sun bakin nasu ya fi tsawon shi, ya fi girman shi, ya ga kuma sun yi kan shi, yana nufo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, su ma suna nufar shi. To wannan dalilin yasa yadda dutsen ya koma, mutane suka kama masa dariya, suka ce ya aka kai yadda? Ya ce ai wasu raƙuma ya gani sun buɗe idansu. Manzo Allah ya ce mala'ika Jibril ya gani, da ya taho to da ya hallaka shi. To wasu kuma suka ce wannan maganar da Alƙali Iyadu ya kawo a nan an yi ta ne lokacin da shi Abu Jahal ɗin ya nufi zai wani balaraban ƙaure ya bashi, ya sai kayan shi bashi, zai biya shi bashi, sai ya zo zai karɓi bashin, ya zo ya karɓi bashin ya hana shi, ya zo ya karɓi bashin zai hana shi, har sai da ta kai da su mutanen sun yi masa istihza'i, sun yi kamar nuna masa cewa to ai duk garin nan babu wanda zai karɓi maka wannan bashin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya je ya samu manzo Allah ya gaya masa, ya ce kaji kaji abin da yake faruwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mu je wajen shi. To shine da manzo Allah ya je wajen, suka tafi wajen nashi, ya ce masa ka biya shi bashin shi. Manzo Allah ya gaya masa ka biya shi bashin shi. To dai manzo Allah ya gaya masa, yana gaya masa sai ya ce to zai ɗauko kuɗin ya bashi. Ya shiga gida ya ɗauko kuɗi ya zo ya bashi. Mutane suka kama masa dariya, to me ya faru? Suka ce mai Ya ce ai ganin yayi wasu raƙuma ya gani sun buɗe baki za su cinye shi, shi sa ya ɗauko wannan kuɗin ya ba da. Na'am.
وفرس سراقة.
Haka na da kuma dokin nan na Suraka, Suraqatu bin Malikin, shi ma lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi hijira, sai mutanen Makka Qurayshawa suka sa diya cewa duk wanda ya kawo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sayyidina Abubakar ko a mace ko a raye, to za a ba shi raƙuma 100. To wannan dalilin yasa suka yi mutane suka himmatu suka dinga neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma manzo Allah da shi da sayyidina Abubakar suna cikin gara saurin, ba su fito ba sai da suka yi kwana 5 a cikin gara saurin, sannan suka fito saboda ana ta neman su. To wannan neman da ake musu sai ya zama da cewar sun jinkirta don saboda kafa ta ɗauke, kada idan sun fita su haɗu da Ƙuraishawa. To bayan sun fito sun nufi tafiya hanya, sun nufi Madina, to sai wani mutum ya ga sayyidina Abubakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan hanya. To da ya dawo sai yake jin labarin cewar ga abin da Ƙuraishawa suka saka, suka ce idan mutum ya zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi da sayyidina Abubakar ga diyar da aka saka musu. To wannan ta sa Suraka ya himmatu akan cewa lallai shi ma wannan gidauniyar da aka saka to ya kamata a ce shi ya same ta. To haka ya shirya, ya shiga gida, ya shirya, ya ɗauko dokin shi, ya bi sahun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma yana zuwa, yana gab da zai zo, dan sayyidina Abubakar yana juyawa yana cewa ya Rasulullahi ya kusa ta domu, yana cewa ka rabu da shi, ka bar shi. Yana zuwa gab da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai dokin nashi ya zurma cikin ƙasa, sai ya ta kai kafafuwan dokin nashi gaba ɗaya sun shiga ƙasa, cikin shi ne kawai a saman cikin dokin nashi ne a kan ƙasa. Sai ya ce wa manzo Allah, wannan aikin fa na san aikin ka ne. Ya ce ka yi min, ka gaya wa ubangijin ka ya sa in fito, ni kuma zan koma ba zan ƙara biyu ku ba. Ƙarshe dai har sai da suka rubuta takarda cewar ba zai, in ya koma ba zai gaya wa Ƙuraishawa cewa ya gansu ba, kuma ba zai ƙara bin su ba. To wannan takardar da suka rubuta bayan an yi fatahu Makka, an yi Hudaybiya, an yi fatahu Makka, ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo masa wannan takardar kuma ya musulunta. Ya musulunta kuma mawaƙi ne shi Suraqatu bin Malikin. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wafati, zamanin sayyidina Abubakar da zamanin sayyidina Umar duk yana raye. A lokacin sayyidina Usman ne shekara ta 24 ya rasu. To Suraqatu bin Malikin ya biyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi wannan da shi, wannan ta sa ya juya kuma bai gaya wa Qurayshawa cewar ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Na'am.
ولئن لم يقيه من سير العين الأعظم.
Wala illam yaqihi min sihir ibn al-Asami, ya ce kuma da Ubangiji subhanahu wata'ala bai kiyaye shi ba daga sihirin nan na Labid bin al-Asami, wanda yayi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sihiri, kuma hatta kai da ana cewa sanadiyar sababin saukar Falaki da Nasi kenan. Allah subhanahu wata'ala ya turo mala'ika Jibrilu ya gaya masa aka kunce wannan sihirin da aka yi. Duk da dai a nan gaba fasalin da za mu shiga na gaba zai ɗauko mana wannan hadisin wanda Bukhari da Muslim sun rawaito shi a cikin sahihansu, zai yi mana bayani da shubuhohin da suke ciki, dai Alƙali Iyadu zai warware mana su in Allah yadda. Na'am.
ولقد وقاه ما هو أعظم من السم اليهودية.
Wala qad waqahu ma huwa azam min sammil yahudiyyati. Haka na kuma Allah ya kiyaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da abin da yafi wannan girma, shine guba da Zainab bintul Harisi al-Yahudiyya ta saka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je Maka a shekara ta 7 ya dawo. A bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji a yaƙin Khaibara ya dawo. To ita wannan mata Zainab bint al-Haris al-Yahudiyya ta tambayi cewar mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi so, aka gaya mata, ta ji ta yi Kuma sa guba a cikin wannan abin da ta kawo. Akuya ce ta kawo, ta sa mata guba a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo zai ci, ya ci wannan abin, sai ita wannan abin da zai ci, kafa akuya take gaya masa, ya Rasulullahi, an saka sammu a cikin abin da kake ci ɗin nan. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana sabu, ya ce kada wanda ya ci wannan nama. To a lokacin Bishir bin Bara'i shi ya ci wannan abin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a riƙe ta. A wata ruwaya malamai sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kashe ta ba, ba kashe ta ba, ta ma musulunta. Wata kuma ruwaya suka ce kamar Alwaƙidi ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk magana tana dan kan daidai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai kashe ta ba sai da Bara'u ya rasu, wannan sai da Bishir bin Bara'i ya rasu, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce to ai mata kisasi saboda ta kashe Bara'u bin Azbi. Na'am.
وهكذا سائر الأنبياء.
Haka na kuma sauran duk annabawan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su da abin da ya fi waɗannan abubuwan da aka jarrabu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi.
مبتلى ومعافى.
Da akwai wanda aka jarrabe su, wa mu'afan, da akwai kuma waɗanda su kuma aka yaye musu wannan, an jarrabe su kuma aka yaye musu. Kamar Annabi Yunusa, an yaye masa lokacin da ya fita a kifi ya haɗiye shi, kuma ya yi ta addu'a, ya dinga karanta la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ya sa wannan kifin ya zo ga bakin gaba ya fito da shi. Na'am.
وذلك من تمام حكمته.
Hakan wannan kuma duk yana faruwa ne don Allah ya cika hikimarsa akan annabawansa. Liyudhhira sharafahu,
ليظهر شرفه في هذه المقامات.
domin ya bayyanar da ɗaukakarsu da darajarsu a cikin waɗannan mukaman da suke da shi na annabta. Ita annabta ba a samunta da kasabi, mutum ya yi wani aiki ya same ta. Allah ne yake zaɓa daga cikin bayinsa kuma ya ba su wannan, ya ba su annabta. Na'am.
ويبين أمره.
Sannan kuma ya bayyanar da lamarin su annabawan,
ويتم كلمته فيهم.
ya kuma cika alkawarinsu a cikin annaba, ya cika alkawarin da yi wa na annabawa.
وليحقق بامتحانه.
Wali ya haƙiƙa bimtihanihim bashariyatahu, sannan kuma da wannan jarrabawar da ya yi wa su annabawa, wannan imtihanin da aka yi musu, domin ya tabbatar da cikarsu ta ɗan adamtaka.
ويرتفع الالتباس.
Wayar tafiya al'iltibasu an ahli da'afi fihim, sannan kuma ya ɗauke rikici daga ma'abuta rauni daga cikinsu, daga cikinmu waɗanda suke da rauni, idan suka ga cewar gashi annabi ne irinmu, yana da sufa irin yadda muke haka yake, to kuma mu abubuwan bujurowa suna bujuro mana, amma shi baya bujuro musu, ba sa bujuro annabawa. Sai ya zama na cewa waɗanda suke da rauni sun ƙi karɓar wannan abin, ko kuma su dinga samun rikici cewar ya ba a samun irin wannan a cikin annabawa, bayan kuma gashi suna ganin annabawan suna irinsu. Na'am.
لئلا يدلوا بما يظهر من العجائب على أيديهم.
Don kada abin da suke gani na ban mamaki na mu'ujizozi da khawariqul adat da suke gani suna bayyana daga annabawa ya sa wannan abin ya sa ya zama da cewa sun bata.
دلال النصارى بعيسى بن مريم.
Kamar yadda dai Nasara mutanen Annabi Isa su ma suka bata da suka dinga ganin Annabi Isa wai
وليكون في مهنة.
Na'am, kamar yadda mutanen Annabi Isa suke ganin Annabi Isa wa yubri'ul akmaha wal abrasa bi izini, da izinin Ubangiji yake warkar da wanda yake kuturu da makaho, kuma ya tada wanda ya mutu. To suna ganin irin wannan sai suka ga ai wannan abun ba abu ba wanda zai iya yi sai Allah, to suka mai da shi Allah. Na'am.
وليكون في مهنتهم.
Wal yakuna fi mihnatihim tasliyatun li umamihim, domin ya zama jarrabawar da aka yi wa annabawa ta zama haƙurƙurtarwa ce daga al'ummatansu, don kada ka ga cewar wani abu ya same ka Imma ko ciwon kai ko zazzaɓi ko wata cuta wadda take shafar jikin ɗan adam. Su annabawa wani abu wanda zai taɓa zuciya ya zama na cewar ya raba su da Allah bai samun su, ko kuma ya zama cewar sun samu wata nakasa wanda zai zama cewar tawaya ce a cikin ɗan adamtaka, annabawa wannan abun baya samun su. To shi sa malam ya ce to wannan fa haƙurƙurtarwa ne da al'ummatan waɗannan annabawan su yi haƙuri idan wani abu ya same su, ya zama da cewar su dinga kallon cewar to annabawa ma Allah ya jarrabe su, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana, ashaddun nasi bala'an al-anbiya'u fal amsalu fal amsalu, waɗanda Allah ya fi jarraba su ne annabawa, sannan kuma waɗanda suka biyo musu. Shi sa wani malami ɗan Misra yake cewa idan ka ga cewar Ubangiji subhanahu wata'ala yana jarraba ka, to ka tabbatar da cewar wannan jarrabar da Allah subhanahu wata'ala yake maka, ka kai matsayin da kana da babban matsayi ne a wajen Allah, shi sa wannan jarrabawa take samun ka. Ba wai tawaya bace ba dan Allah ya jarrabi bawa, a'a, ƙara samun, kamar yadda shi ma malam zai gaya mana a nan gaba yake zai gaya mana cewa annabawa ana yi musu haka ne dan a yawaita ladansu, dan ladansu ya yawaita. To kai ma duk lokacin da wani abu ya zo maka, to wannan abin Allah yana yi maka shi ne dan ya ƙara ɗaga darajarka ya kuma ƙara maka matsayi a wajensa. Na'am.
ووفور أجورهم عند ربهم.
Sannan kuma da yawaita ladansu a wajen Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya yawaita ladansu.
تماما على الذي أحسن إليه.
Tamaman alladhi ahsana ilaihim, domin cika abin da Allah ya yi musu kyautayi da shi. Ta za mu tsaya nan. Alhamdulillah. Shikenan.
Fatiha salatul Fatiha.